To fa wata sabuwa, yanzu yanzu shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya saki wani sabon bidiyo. Shi dai wannan sabon bidiyo da Bello Turji ya saka, lalle bidiyo ne mai tayar da hankali, inda ya fitar da sabon bidiyon yana yanka mutane, sai da yanka mutum 11. Bacin kuma yanzu mutane suna nan hankalinsu ya karkata akan wannan abin da ya faru a jihar Edo, inda aka kama wasu mafarauta mutum 16 da sauran wasu mutane wanda aka yi musu kisan gilla, wanda wannan abin gaba ɗaya cikin sallar nan lalle an yi ta cikin ɓacin rai ne. To ana tsaka da wannan abu bai kuma kwarinye ba, sai aka ce babban malamin addini da wanda ake kira da Dr. Dutsen Tanshi, shi kuma Allah ya mishi rasuwa. Shi ma wannan abun lalle ya yamutsa a kafafen sada zumunta. Wannan labarai guda biyu lalle ana cikin yaɗa su a yanzu haka a kafafen sada zumunta da gidajen rediyo da gidajen jaridu. To yanzu haka kuma shi ma Bello Turji ya saki wani sabon bidiyo, shi ma na rashin imani, inda ya kama mutanenmu na arewa yake musu yankan rago. To kaga shi kan shi wannan labarin dole yanzu zai fito ya yawata a kafafen sada zumunta kamar yadda wa'innan labaran suka fito suna yawatawa. Shi dai Bello Turji, shugaban 'yan bindiga, lalle kowa ya san ya ƙure wajen rashin imani, kuma wannan rashin imani da yake kwatantawa ya kai shekaru 10 a Najeriya yana kama mutane yana kashewa, kuma shugabanni kala daban-daban sun sha alkawarin cewar lalle Bello Turji za su kawar da shi tun zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. A wancan lokacin shugaban sojoji Buratai lalle ya sha ɗaukar alkawarin cewar lalle zai kawar da Bello Turji. To amma fa har ya sauka daga wannan mukami da ya samu bai kawar da Bello Turji ba. Haka kuma wannan gwamnatin ta shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, shi ma lalle yana daga cikin wanda suka ɗauki alkawarin kawar da Bello Turji. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya har ministan tsaro aka tura jihar Sokoto, inda ake ta shige da fice domin a tabbatar an kawar da Bello Turji, amma dai har yanzu wannan magana shiru. Kuma lokacin da aka tura ministan tsaro bayan babban ɗan ta'adda Bello Turji ya kama sarkin Sokoto ne a wannan lokacin, wanda ake kira da sarkin Goburawa, a lokacin suka yi mishi mugun duka, a ƙarkenta ya rasa rayuwarsa. Kuma sannan aka ɗauki miliyoyin kuɗi aka kai daji domin a karɓo 'ya'yansa da jikokinsa wanda 'yan bindigar nan suka kama a wancan lokaci. To kuma har yanzu ba ɗauki mataki ba. To abinda zai baka mamaki shine inda a ce wannan 'yan bindigan yau, sojojin da muke da su a ƙasar nan, da 'yan sandan da muke da su a ƙasar nan, da 'yan banga da muke da su a ƙasar nan, da immigration da civil defense da duk wani mai sa kaki da kuma yana riƙe bindiga, lalle suna amfani 100% a ƙasar nan. To wayannan 'yan ta'adda mu mun san da ba su isa ba. Duk inda suke lalle za a je a yi musu ruwan bama-bamai, sannan kuma a yi musu ruwan bindigogi a tabbatar da an kashe su. To amma har yanzu magana ta zama wasa, kullum sai dai a faɗa a ce za a yi a baki, amma kuma a aikace lalle babu wannan magana. Domin Bello Turji, ni na tabbatar wayannan sojojin Najeriya da muke da su sama da 500,000, lalle da za a ba su umarni cikin awa 24, duk inda ɗan ta'adda yake a cikin dajin Zamfara ko Katsina ko Kaduna, lalle in an ba su wayannan umarni na tabbatar za su ƙara da sojojin nan. To amma kwata-kwata an ƙi a ba su umarni, sai dai magana a baki ta banza ta wofi. Kuma idan ƙananan sojoji sun fito kafafen sada zumunta ko gidajen rediyo ko kuma gidajen jaridu sun faɗi cewar lalle manyan su ne ba su ba su izini ba, su ma sai ya zama abin zargi, inda manyan za su kama su su kore su daga aiki, wani lokaci ma a haɗa mutum da ɗauri. Duk irin wannan yana faruwa. Idan ba ku manta ba, zamanin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, akwai lokacin da Shekau ya addabi jama'a, inda yake bin mutane da kashewa a jihar Maiduguri, wanda a Shekau a Maiduguri akwai local government guda wanda Shekau gaba ɗaya yanzu ya yaƙi wannan local government, ya kashe mutanen garin, kuma sannan ya ƙona garin, wanda garin sai da ya dawo ba kowa. Amma dai zuwa gwamna Zulum na yanzu shine dan gyaggyara garin, sannan ya gina gidaje. Wasu 'yan gudun hijira suka dawo, wasu kuma 'yan gudun hijira har yanzu ba su dawo ba, wasu kuma sun tafi har abada ma ba za a sake ganin su ba, domin ba a san inda suka nufa ba. To kaga ya kamata a ce wani 'yan ta'adda an ɗauki mataki a kansu, domin tun suna kashe talakawa ana ƙyale su ba ɗaukar wani mataki a kansu. To wata rana fa idan suka ƙarfi kamar yadda suka yi ƙarfi a ƙasashen waje suke ƙwace gwamnati, to wata rana fa za su iya zuwa su ƙwace gwamnati. Daga baya kuma sai sun ƙwace gwamnati su kafa mulkin zalunci fiye da wanda suke yi mana a yanzu. Tunda kaga a yanzu ba su da mulki, sukan kama mutane su dinga harbiya da bindiga ba tare da laifin komai ba, su kama su yi musu yankan rago. To yau idan aka ce sun ƙwace mulki a ƙasar nan fa, to abin da za su yi fa ya wuce wannan. Kuma duk wanda yake ba ɗan ƙabilar su ba, to lallai zai sha matuƙar wahala. Maimakon ƙila mulkin Fir'auna da ake jin tarihinsa tun zamanin Annabi Musa, to mai yiwuwa ƙila ka kafa wani mulki na Fir'auna a wannan zamanin. Kuma wannan maganar da muke faɗa ana ganin kamar cewar abin wasa ne, to amma fa idan kuka lura an fa ɗauko hanya kenan idan har ba ɗauki mataki tun da wuri ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Jama'a, gashi kuma ta ƙara faruwa, kuma za mu ƙara yaɗawa. To yanzu da nake muku magana yanzu, ku duba wannan police ɗin, wani ɗan police ɗan arewa wanda ya fito ya yi magana akan wayannan kisan da aka yi, wato a Edo State, kwanci mutanen da aka kashe kusan 16 a Edo a cikin mota, wanda ya fito ya magana, ya tura martani cewa insha Allah 'yan arewa ma sai sun rama, sai sun ɗauka babban mataki akan wannan abin da ya faru, kuma insha Allah dole ne sai an ɗauka mataki. Shine fa mutane da yawa fa aka dinga yaɗa wannan abin, aka je har da wani guy da ake kira Very Dark Man. He came out and was saying dole sai an kama yaron nan, da this guy must be arrested, kuma abin da bai kamata ba. Kuma wannan gayan lokacin da ya kamata fitowa daga murya kenan akan wannan abin da ya faru. Su sun nuna kishin kasan su, wato sun nuna cewa mutanen su duk da sun yi laifi, duk da haka bai kamata hukunta su ba, kuma bai cancanta hukunta su ba. Amma kuma wannan da ya fito ya magana, aka dinga yada shi. Yanzu da nan ji labari cewa wannan ma police din yanzu gashi an yi suspended nashi saboda abubuwan da ya fito ya faɗa. To ni abu da ke ma bani mamaki shine, to ina yan arewa da suke ta magana ba za mu yadda ba, kaza kaza kaza? To ga irin wa'annan abubuwan ya faru, me yasa ba za ku fito ku yada, kowa ya nuna damuwarsa cewa wannan bawan Allah ya fito ne yayi magana, ko in ci yayi maganan gaskiya? To me yasa mutane ba za su fito su ma su yabe sa, kuma a daga wannan magana a kai shi gaba ba, a ce to gashi wani police an suspend nashi dan maganan da ya fito ya faɗi? Kuma wannan abin ya kamata, kuma wannan ni ban ma ga laifin wannan maganan da ya ba, saboda mutane da yawa sun sha irin wayan abubuwan, an shiru ana kallo. To wannan da ya faru, me yasa ba za a buɗe baki a yi magana ba? Mutane ku zo na ga TikTokers da yawa na, amma kuma an kasa fito a faɗi gaskiya, a yi repost, a nuna mu duniya cewa mu ba mu yadda ba. Ya za a ce idan police ya fito ya nuna concern nashi, ASP ya nuna sunan shi Udaina Usaini ne ko wani, ya fito ya magana akan gaskiya, kuma shikenan sai ake so a yi disown nashi, wai dan ya buɗe baki ya ci dole sai an rama, dole sai an rama, kuma yan arewa sai sun ɗauka mataki. Shikenan aka nema, aka fara neman wannan bawan Allah, har ake so a cire shi, a kore shi a wurin aiki. To wannan abin gaskiya ba yi ba ne, kuma ya kamata a ɗauka babban mataki a irin wa'annan abu.
Sorry Kanawa, sorry Kanawa. Mutum 16, sama da mutum 16 fa yadda na ji a Freedom sun bayyana aka kashe, har da 'yan acaɓan da suke sana'a a garin. Kasancewa wannan abin shirya shi aka yi, ana sana aka yi wannan abun, kasancewa daman sun daɗe suna wa mutane wannan abun. To akwai wanda ya hira a Freedom Radio yana magana cewa wallahi kusan kullum sai sun kona mota, kai har irin motocin nan, abin nan homa homa na mutanenmu da suke dawa da kudu sun gama neman kuɗi, suke tarewa su daddaka su kokkona motocin mutane, su kashe mutane. Na rantse da Allah abin da yake faruwa kenan. Sai yanzu Hausawanmu da suke zaune a can sun tashi za su rama abin da aka yi, wai an saka su, an turo sojoji da jami'an tsaro su kula da mutane. Lokacin da aka yi abin, tun da daddare fa suka tare wannan motar ta mutanen nan, suke bincikensu akan cewa su wane ne su. Suka ce su mafarauta ne, sun taso ne daga Fatakwal za su je Kano bikin sallah. Wannan bindigun, suka ce bindigu ne na harbin namun jeji, kuma bindigu ne harba ruga. Suka nuna ID card ɗinsu, suka ce ba su yadda ba, kidnappers ne su. Suka dinga dukansu tun da daddare har gari ya waye. Gari da ya waye, mutanen gari ire-iren su Inyamurai da ƙabilu kala-kala da Kiristoci suka haɗu suka yi ta dukan mutanen nan, sai da suka kashe wa'yansunsu, suka ƙona wa'yansu da ransu, suka hada da 'yan acaɓan da suke acaɓa a cikin garin, sanannu ma wanda suka sani, suka kashe. Kasancewa lallai ba wai rashin sani ba ne ya janyo aka yi wannan abin, ana sana aka yi. Sannan idan ka duba farkon shigowar garin nan, wannan local government din sun saba daman motocin Dangote sun fi biyar a wuraren nan a ƙone, homa homa na mutanen mu sun fi nawa an kashe mutane, an ƙone dukiyarsu. To magana ta gaskiya, idan Kanawa ba a tashi an rama wannan abun ba, na rantse da Allah mun ji kunya. Babu wani magana cewa wai in tsaftace kalamai na, wai maganganu na tashin hankali, ƙarya ne. Tashin hankali su suka janyo. Ya kamata mutanen nan yadda suke yi mana a kudu, ya kamata ko da sau biyu ko sau uku ne a wayi gari an yi musu kaca-kaca, an kashe sama da mutum 200 ko 300, duniya ta ji. Mu yi musu gargaɗi mai ƙarfin gaske, su gane cewa lallai mun san me muke, su gane cewa lallai muna kishin al'ummanmu. In ban da wulakanci, shekara da shekaru mutanen nan suna kashe mana al'umma.
Amma daga an tashi za a rama, sai a zuba jami'an tsaro. Me yasa lokacin da suke yi su ba a zuba musu jami'an tsaro? Magana ta gaskiya, akwai son kai a cikin wannan al'amarin. Yadda suke mana kisan mummuken nan, wallahi mu ma irin shi za mu dinga musu, mu yi musu kuma a nuna cewa ba a san abin da ya faru ba. Abin da suke mana kenan, mu ma haka ya kamata mu dinga musu. Wallahi akwai renin wayo a cikin wannan abin. Idan ba mu tashi tsayin daka ba, na rantse da Allah wannan mutanen suna yi mana abin da bai dace ba. Ya kamata wallahi Allah a ɗauki babban mataki a rama abin da suka yi ɗin nan. Babu wani magana cewa wai an haƙurƙurtar da mutanen Edo da mutanen wannan local government ɗin, Hausawa su yi haƙuri, wane ne za a yi zama da jami'an tsaro, duk ƙarya ce. Ku nuna kun yadda a zauna lafiyan, wallahi ku targeting ɗin kayayyakin ku na kayan aikin da za ku far musu. Ana zaune kawai ku far musu dan uwarsu, ku kashe na kashewa, su kuma ku ƙona na ƙonawa. Yan durun washe gutsi nan.